Kana shirye-shirye lafiya? Ce wallahi kaga abin da nake yin ga, ina fata ne ran da mala'ikan mutuwa zai zo in kare lafiya. Ga malam ya rasu, zan tambaye ni da ku duka baki ɗaya. Gani nan sunana Anas Tawfiq. Ga sunan kowa da sunansa da irin aikin da kowa ke yi. Tun da ya rasu, in za a yanko wani abu a kawo shi a doko shi, gashi da malam na jan hadisi ko yana jan ayon Qur'ani, ko malam na nasiha, malam na bayani, haka yake yi. Malam wannan ya je doko na rana kaza ya kawo, wani ya doko na shekara 10, wani ya doko na shekara 5, akwai wanda suka doko na shekara 30, akwai wanda suka doko karatunsa na shekara 40. Ana nuna da duniya, ana wanga maganganun ma fa bayan an doran ga kaga ya mutu fa, ya mutu fa, an kunna magana ana ji, mala'iku kuma na rubuta lada.
Allahu Akbar.
Suna rubuta lada. Yanzu haka da ba karatun shi da aka sa, duk aya da ya ja da hadisi yayi, yana kwancen nan kuma ana rubuta lada ana kai mai, ana rubuta lada ana kai mai. Babu shakka wannan haka ne, ba shakka ciki. Karatun da yake yi na yayi duba, barin ga muku duba, yayi Bukhari, yayi Muslim, Abi Dawuda, Sunanu Tirmizi, yayi ya kare, yayi su Muwatta Malik ya kare, har ya shiga cikin Muwatta Malik yayi sharhi ya koma da shi cikin Hausa. Ina jin da aka launch littafin bai wuce wata 2 ba. Aka launch littafin nan, Dr. Isa Pantami ya je launch wannan littafin nan. Ga malam zaune yayi sharhin maganar manzon Allah, hadisai sama da dubbayya, dukkan su cikin sharhin Hausa don mutane su amfana da shi. Yanzu haka an raba littafin ana amfanuwa da shi, ana nuna aikin da malam yayi, ana ta nunawa. Ga tambaya na, ran da ka mutu me za nuna? Tambayar duka kenan, na gama ku da Allah. Tambaya zan muku, na gama ku da Allah. Malam ya mutu, an kawo shi yana karatu. Akwai wanda ya kawo na Bukhari, akwai wanda ya kawo na Tirmizi, na Ibn Majah, na Imam Muwatta Malik, wanda littafin da yake cikin ga na shekaran jiya gano an kawo, ga tafsiri, ga nasiha, duka baki ɗaya. Dalilin malam da Sheikh Tawfik ya je ga an kafa Darul Hadis, ya ce da malam, mu ma za mu zo kuma shi mu kafa Darul Hadis.
Allahu Akbar.
Dalilin Darul Hadisin Kano aka samu Darul Hadisin kuma shi. Shi ya kafa Darul Hadith, domin inda suka yi karatu kenan daga Makka. Ya zo da shi Kano aka kafa, daga wurin kuma ya gangaro aka kuma kafa shi cikin Kumashi. Wanga duka abin da ake gwada ma duniya kenan. Kun gani ba? Tun ba mu je lahira ba fa, mu no Allah na gwada muna yanda abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Yanzu gashi ana ta nuna, an ka buɗe kowa na ta jefawa. Yanzu yau ga kowa malam ne, kowa malam ne, kowa malam ne, kan fonin kowa malam ne, malam, malam. Ana kawo shi gashi nan yana kaza, yana kaza. Zan tambaye ni da kai, in muka mutu me za gwada ma jama'a? Me za gwada ma jama'a? Me za nuna ma jama'a? A'a, in ka mutu za nuna ma jama'a ne kana Jubilee Park kana rawa. Akwai wanda suka mutu rawa suka yi. Kowane ranar Lahadi suna rawa. Samari sunna ga gemu yana rawa ranar Lahadi. Na rantse da Allah, in ka mutu ya fito. Kana kwance za ta buga rawan nan ana zana maka lada. Eh, ba ku ji ba ku gani. Kuna shi ana shirin yamurai. Ai shirin yamurai a sa irin abin wuyan nan. Ana kidi, ana rawa. Kuma ka ji fawo, ba makiyin shi ke post ba, shi ke post. Har ma in ya post, in kai kamar baka gani ba, yayi gaba da kai. Har ma kai shegantakan ga wani na ce, ai hasada yake me lafiya, auren da muka yi na shirin da na yi na jefa bai ce komi ba. Ka ji mahaukacin banza. Kun ga ya cika da malam, ya cika da kowa. An nuna na kowa. Wani ko barin ja muku kan Facebook Google yake. Shekara 10 ya ci mutuncin mutane daban-daban, awa guda, awa 2, awa 4, awa 6, kullum cin mutuncin mutane. Wani kaza ne, wani kaza ne, ya tona asiri, ya bata aure, yayi abubuwa daban-daban, daban-daban, daban. Ranan da zai mutu ga abin da za a gwada ma duniya kenan. Suna zaune. Wani arne ya kawo Facebook, shi da ya samu, yanzu zai doki na cin mutuncin dan wanshi. Yana bibiya, har wani na biyan kuɗi a je a kawo asirai mutane da shi yake program. Kuma kuna kallo. In ana kallo nan, ran da za a post wannan abin nan, ran da za a post wannan abin zai ba kai kai bo, amma shi a kawo ga sunanka cikin masu kallo kana comment. Yau ga shi nan ana gwada aikin malam. To abin da zai faru ranar tashin kiyama kenan. Misalan da duka gani, abin da zai faru ranar tashin alkiyama kenan. Yau hutuban mu na Juma'a, sunayen ranar tashin alkiyama da dalilin ba da wannan sunan. Karatu mu kenan.
Sunayen tashin kiyama, domin Allah ya ba tashi alkiyama suna daban-daban daban-daban. Larabawa kuma bayan Allah, in suna abu yayi yawa, in kaga suna abu yayi yawa, darajar shi ya kai ya kawo. Shi yasa addu'a takobi, Larabawa ba su wasa da takobi. Kun san takobi, shi muke ce ma wuka. Takobi, saboda darajar takobi yana da suna daidai 500.
Allahu Akbar.
Wuka kurun yana da suna 500. Zaki, saboda sunan darajar zaki, zaki na da suna 350. Haka saboda darajar Allah da mutuncin Allah, sunayen Allah, sunayen Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allahu aljabbarul mutawakkilul alimul ghaffarul wadudu. Saboda sunan Ubangiji Allah kenan, darajar Allah bar sunan sa yawa. Darajar manzon Allah sunan sa yayi yawa. Tashin kiyama, saboda darajar tashin alkiyama, shi sunan yayi yawa.
Allahu Akbar.
Shi yasa zaka ga Ubangiji Allah ya ambaci ranar tashin alkiyama yawmul akhirah. Yawmul akhirah nan an ambace shi cikin aya 140. Ranar tashin alkiyama kurum Allah ya ambace shi, wa anzirhum yawmal azifa idhil qulub ladal hanajir kazimin. Malama sun ce an ambace shi al-azifa. In aka ce al-azifa, ma'khuzun min al-iqtarab. Azifa, iqtarab. Ka tunatar da su yawmul azifa, rana makusanciya. Wannan cewa ai kiyama har yanzu bata tashi ba. A'a, ka bar tunanin ai ba tashin kiyama har yanzu ba, bar tunanin wannan. Da ka mutu kiyama ya saya.
Allahu Akbar.
Malam Dr. Bamba, yau kiyaman shi ya saya.
Allahu Akbar.
Duk abin da aka masa alkawari ran tashin kiyama yau ya gani. Yau ga yanzu aka na muku bayani ya tun gani. An nuna masa, Allah sa an nuna masa aljanna. Ana ta nuna masa aiki, ana nuna masa aiki. Akwai wanda Allah zai ce gashi amma na yafi. Man mata faqad qamat qiyamatu. Shi yasa Allah ya ambaci qiyama yawmul azifa. Yawmul azifa tana da saurin akuwa, sauri sauri. Iqtarabatis sa'a, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, ata amrullahi fala tasta'jilu, ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. Tana da saurin zuwa, makusanciya ne, tana gaba gabanka. Yanzu aka na muku bayanin ga yanzu yanzu anya bayan la'asar kiyama wani ya tashi. Wallahi bayan la'asar ga kiyama wani ya tashi. Na Alhaji Abdulkadir ya tashi last week ko? Sannan na doctor kuma ya tashi awa guda. An iya in the next minute kiyama wani kuma ya tashi. Don Allah, in dai ga irin rayuwar da yake yi ma Allah, amma duk da shi ba a ƙyale shi ba, kai kana saman cikin sabon ka nan za a ƙyale ka. Kaga malam na cikin ga karatu aka ɗauke shi ko? Akwai wanda kuma yana zaune yana cin mutuncin mutane, za zuwa ɗauke shi. Ga masu tonon asiri, ga masu cin amanan mutane, ga masu shiga cikin hakkin mutane, ga mutanen zango suna maganganu da ba sani ba. Min husnil islamil mar tarkuhu ma la ya'nihi. A ta shiga cikin hakkin mutane, kaga wani na taba wani, in ka koma ka duba laifin shi, laifin shi ya in da raba mu da mutanen zango ya kai mu wutar jahannama. Amma yana cin mutuncin wani, yana zagin wani, bai gana shi ba, na wani ya gani. Ko ba nasiha ba, cin mutunci. Nasiha shi daban, ana nasiha in kaga abin da bai yi ba, dole ai nasiha. Kuma nasiha ba wai don kai na da laifi ba ka duba. Ko da mutum na shan giya, ya kurba giya, ya sha giya, ya kuma buga guda, ya buga na uku, she ga kuna zaune a gana kiran sallah, ce jama'a ba ku tashi ku yi sallah. Ka ku ce a kai mashayi, dole ku tashi ku yi sallah.
Allahu Akbar.
Dole ku ji, dole ku ji. Ba shi wo abin da ya faɗi muku na magana wane ne? Lamarin wane ne? Shi yasa bayan Allah, wanga abin da zai faru kenan. Ubangiji Allah na ba mu labari, har kuma ya zo ya ambaci wannan ranan nan. Allah ya ce liyunzira yawmat talaq, liyunzira yawmat talaq. Yawmat talaq, ranan haɗuwa. Allah ya ambaci kiyama da ranan haɗuwa. Ranan haɗuwa, kowa da kowa zai hadu. Wannan ranan nan yaltaqi ahlus sama wa ahlul ard. Halittan sama da kasa duka za mu gamu. In an gamu filin kiyama, ba wanda ba shi wurin, ba wanda zai fake ma Allah. Filin kiyama kowa da kowa na nan, mutanen sama, halittan sama suna nan, halittan kasa suna nan, mala'iku da su hadu. Wannan ranan kowa zai gamu. Wannan ranan nan malama suka ce an ambace shi yawmat talaq ne domin da ka zo shi a gama aikinka na shekara 60 yana gabanka, ga ka ga aikinka. Liyunzira yawmat talaq. Malama sun ce an ambace shi yawmut talaq domin ranan nan Ana Allah Allah, ranan halittu da su gamu ga wanda ya halice su.
Allahu Akbar.
Dukkan mu za mu gamu ga Allah. Liyunzira yawmat talaq. Ka jima kana zaluntar mutane, ka gama mutane kuma shi ba wanda baka zalunci ba, ka ci kasa, ka ci gini, ka ci lashe, ka ci, ka ci, ka ci. Sha Allah ya tara wanda ka zalunce su, ga ka suna kallon ka, kana kallon su. Malam suna kallo sun yi haka, sai Allah ya ce she na zazzage kana ba su.
Allahu Akbar.
Yaltaqi adh-dhalim wal mazlum. Husuma ya shiga cikin mutane, ai hukunci kan wani al'amari, an ba azzalimi gaskiya, an ba wani gaskiya, ba shi ke da gaskiya ba. Allah zai gama mai gaskiya da wanda bai da gaskiya. Duniya magana ya faru tsakaninku, an yi hukunci, an baka gaskiya, kana ta jin daɗi. To wuri na ni Allah ba kai ke da gaskiya ba. Shi yasa za a kawo haka nan, za a kawo. Liyunzira yawmat talaq. Haka za mu zo mu gamu, kafirai da su gamu da wa? Muminai. Liyunzira yawmat talaq. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Ga manzon Allah, ga wanda suka yi imani da manzon Allah. Allahu akbar. Ga manzon Allah, ga Ahlus sunna wal jama'a. Liyunzira yawmat talaq. To wannan somin tabi kenan, karatu mu sabon sati kenan in Allah bai kashe mu ba, domin abin na da ban tsoro. Yanzu akan na muku bayanin ga anya sabon sati ba mu ciki. Allah ka ji kan malam. Ubangiji Allah ka yafe mai. Allah ina roƙonka ka lulluɓe shi da rahama, ka sa shi gidan aljanna. Ba wanda aikinsa zai shiga shi gidan aljanna shi rahama Allah. An tambaye manzo Allah, hadda kai? Manzo Allah ce hadda ni, sai Allah ya lulluɓe ni da rahma. Aikin fa, aikin za doki maka yafiya ne. In ka yi aikin kirki, sai a doki aikin nan a yayyafe maka wasu miyagun aikinka. To yanzu da me za ka shiga aljanna? Ba komi, ya kare. She ni'man Allah, rahama Allah ya lulluɓe ke saka gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Yasa muna roƙon Allah ya doki ni'mansa da rahamansa ya lulluɓe mu, ya sa mu cikin gidan aljanna.
Amin.
Bayan Allah, wanga shine al'amarin da zai faru ranar tashi alkiyama. Wanga shine al'amari da zai faru gaban Ubangiji Allah subhanahu wataala. Yasa muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, abin da muka fi roƙon Allah ne aqida, tauhidi. Allah ka dawamar da mu kai.
Amin.
Shi yasa wanda bai san aqida ba, ina ji mai tsoron ranar mutuwan shi. Wallahi, wallahi, ran da zaka mutu, kai ba abin da kai wasa da shi, shi aqida. Ya baka mamaki gaban Allah. Shi yasa muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah yayi jin kan mu duka baki ɗaya.
Amin.
Wanga jana'izan in an yi to muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala, yanzu Allah ya sa yana cikin rahama, Allah ya sa yana cikin ni'ima, Ubangiji Allah ya sa yana cikin waɗanda yake Ubangiji Allah zai ce musu udkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sannan abin da ya bari baya, Ubangiji Allah ya kama masa, Allah ya ba su hankuri. Muna mika ta'ziya zuwa ga babanmu Alhaji Salu, gashi tare da mu, dan wan Dr. Bamba kenan, gashi nan tare da mu. Alhaji Salu mahaifinmu kenan. Muna roƙon Allah, Allah ya ba shi hankuri. Muna masa ta'aziyya, Ubangiji Allah ya ba shi hankuri. Hajiya Aura ba umman mu kenan, babaniyan mu, muna roƙon Allah ita ma Allah Ubangiji ya bata hankuri. Hajiya Safura, dukan su muna mika ta'aziyya mu zuwa gare su. Ubangiji Allah ya ba su hankuri, da ƴaƴan da jikokin da dangin duka na gidan baki ɗaya. Darul Hadis, muna mika ta'aziyya mu zuwa gare ku.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba ku hankuri.
Amin.
Wallahi, wallahi, malam ya bar suna mai kyau, malam ya bar baya mai kyau. Kun ga abin da malam ya bari ko? To wanda kuma ba za ka tattaka da malam ba ne, kai ma me za ka bari ran da ka mutu? Yanda malam ya bar daraja, kai ma a doki sunanka a yaya daraja cikin gidanku. Eh, gashi nan yanzu kowa, ko da dangin shi sun ce ba su yi, mu ya muna, mu mun yi.
Allahu Akbar.
Ba ruwan, yanzu aka ba ruwan shi da kowa. Ko ka ce ba ruwanka da shi, don Allah, she ma ka dangana kanka da shi ma za ka yi daraja. Ta wannan kenan. Balantana ma ga irin mutunci da ke shaƙe a cikin wannan gidan. To muna roƙon Allah, Allah hada hankula. Ubangiji Allah hada hankula. Allah ya sa rasuwan ya zama hadin hankula. Ubangiji Allah muke roko, Allah kai ne Allah, Allah kai ne Allah, ka ba su hankuri. Rasuwan gana iya bayan an yi rasuwan, in sun yi hankuri a ba su aljanna da shi.
Allahu Akbar.
Domin da an yi rasuwan kai hankuri, kai inna lillah wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan min. Sai Allah ya tambaya me kace? In kace, aka ce ma Allah ga abin da ka faɗi, ya fi sanin abin da ka faɗi. She ce da mala'iku a shiga aljanna. Tunda mutuwa ya zo kai godiya, a gina maka gida a sa Baitul Hamd, gidan masu godiya cikin gidan aljanna.
Allahu Akbar.
To danginsa muna roƙon Allah, Allah ya sa sun samu wannan. Ubangiji Allah ya sa sun samu wannan. Allahumma.